Sa ga wannan babban bawan Allah, imami na ƙarshe, imami daga cikin imaman shari'a, ɗaya daga cikin ‘'ya'yaye ko in ce maka jikoki na manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. A shi Imam Sahib al-Asr wa Zaman, ina jan hankalin mahalarta su saurare ni kaɗan in yi takaitacciyar magana saboda ana azumi. Ma'abocin haihuwa a wannan ranar, wato shi imami ne wanda manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya yi magana a kansa, ya yi magana a kansa, wato a kan ƙadami, bi ma'ana duk da manzo sallallahu alaihi wa sallam la yantiqu anil hawa ne, duk abin da manzo Allah ya faɗa wahayin Allah ne. A zaune yake ko a tsaye yake, a tsugunne yake ko a kwance yake, duk a tafe yake ko a tsaye yake, in manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya faɗi magana, to kawai sai dai ka jira lokaci sai ta faru. To manzo Allah ya bada labarin wannan imami daga cikin imamai, ƴaƴaye jikokinsa, cewa zai bayyana, zai bayyana kuma da raya wata tuta wadda wannan tutar mai nasara ce, ba za ta faɗi ba wannan tutar tasa. An gane, zai yi nasara, ba za a yi nasara a kansa ba, zai zama mai kora, ba za a kore shi ba, zai zama mai iko da ikon Allah ne shi ba Musa ibn Asad. To da haka manzo Allah har ya faɗi ma hijira da wanda ma zai haife shi. To da haka azzalimai ba su yi wasa ba, da ya zama na cewa wannan lokacin yayi, an gane ai lokacin haihuwar imam din yayi, kuma gashi wanda zai haifi imam din, Imam Hassan al-Askar. To sai zama na cewa azzaliman wannan lokacin suka ɗauki mataki akan ba za su bari ma a haifi imam din ba. Da haka shi Imam Hassan al-Askari sai suka ɗauke shi, suka tsare shi a barikin sojoji, komai nasa suna kula da shi, an gane ai, komai nasa ana kula da shi. Da haka abin da suke so shine ba za ma su bari a haifi imam ɗin.
A ci gaba dama na gaji.
To da haka sai zama da cewa shi Imam Sahib al-Asr wa Zaman, sai Allah ta'ala ya gajiyar da azzalimai wajen ya samar da shi, an gane. Ya zama da cewa hatta ɗaukar cikin Imam Sahib al-Asr wa Zaman mu'jiza ce. Ba mahaifiyarsa Sayyida Narjis tana ɗauke da juna biyunsa, ya iya sanin tana da juna biyu har watan haihuwar ya kama, har ranar haihuwar ta kama, a ɗan kashi, an gane ko, har ranar haihuwar ta kama, ya kasance kuma an zuba jami'an tsaro, security SS a farin kaya, an gane, a cikin gidan suna kula da ita. Amma ba su iya, su ɗan leƙen asirin nan maza da mata, ba su iya sanin cewa Sayyida Narjis suna da cikin imam ba har ranar haihuwar. Shi kuma Imam Hassan al-Askari yake gaya wa wata gwaggon shi imam ɗin, wata ana ce masa Sayyida Hakima, cewa yau ne fa za a yi haihuwar. Baiwar Allah ta ce, kamar yau za a yi haihuwa, mace babu ciki? Ya ce lallai yau ne za a yi, sai ku zama cikin shiri, an gane. To a taƙaice ba mu da lokaci, da lokacin haihuwa yayi, kawai aka ga Sayyida Narjisa ta haihu, ta haifi yaro. Aka leko aka jariri, aka ga jariri ya yi sujada.
صل على محمد وآل محمد.
To a taƙaice sai da mana cewa su 'yan security sun ga alamar an yi haihuwa, sun ga alama, sai suka ruga, suka je suka gaya wa sarkin wannan lokacin cewa lallai fa gidan Hassan al-Askari akwai alamar an yi haihuwa. Sai kawai ba suka ba tabbatar an yi haihuwa, sai kawai sarki ya turo sojoji, ya ce a je a kashe ɗan kuma a ɗauko shi. Da haka da aka zo wannan gidan, sojoji suka zo, da suka leƙa ɗakin da Sayyida Narjisa take, sai suka ga jariri sun gani, amma fa akan buzu, kuma buzun akan ruwa, kuma jariri ya yi sujada, ga jariri sun gani. Sai kwamandan ya ce da wani daga cikin sojojin, kai, shiga ka ɗauko mana jaririn nan. Kawai sai shiga, yana shiga wannan ruwan da kuma yake a kai, kawai shi wannan sojan sai ya nutse a cikin ruwa.
Da ya nutse a cikin ruwan, ɗaki ne fa. Sai shi komanda ya ce da na biyu, kai shi, kai ma shiga. Sai na biyu ya ce, a yi masa afuwa. Ya ce, ka shiga na ce. Ya ce, a yi mun afuwa. Ya ce, ka shiga na ce. Ya ce, kana fa kallo ga ɗan uwan ya shiga ya nutse, ni kuma ka ce in shiga. Sai ce, to shi ke. Shi ne kwamandan ke ce, yanzu abin da nake so da ku, yanzu za mu koma, amma idan mun koma gurin shi sarki, kar ku ce kun ga komai, kowa ya ce bai ga komai ba, ba mu ga jariri ba. Sai suka koma, an gane ai, suka ce ba su gani ba, kawai wannan labarin ba gaskiya ba ne. To ita ungozoma da ta haifi, da ta karɓi haihuwar ainihin imam, ta tafi gida da safe ta dawo, da ta dawo ta shigo gurin Sayyida Najiya, sai ta ga bata ga jariri ba. Sai ce, ina jaririn? Ta ce, a ba ku yi kiliya da wani asoro ya gaishe ki ba? Ta ce, na ga wani saurayi asoro ya gaishe ki. Ce, to ai shi ne.
على محمد وآل محمد.
To abin da nake so nuna muku, da yake su ahlul baiti ba girman su ba irin na kowa ba ne. An ce su a rana ɗaya, a duk rana ɗaya suna ana ba su girma irin na shekara ɗaya wanda ba su ba. An gane ai. Shi yasa ma za ga Sayyida Zahra 'yan shekarun da ta yi ayyuka da yawa. To ba ina so in tsawaita ba bayani ba ne a lokaci da ya kure, amma ya kamata a ce an faifaye bayani akan sahibul asr wa zaman, wanda haihuwarsa ta kama da haihuwar Imam Annabi Isa alaihi salam. Sannan kuma ainihin mune wa Allah ta'ala godiya bisa samun jagora sai da suka fi Allah da muka a cikin irin wannan wata, a cikin irin wannan rana. Mune wa Allah ta'ala godiya, Allah ta'ala ya kara wasu malam lafiya da kariya da cikar buri, alfarma zo da Ahlul Bait alaihi salam. Mu kuma Allah ta'ala ya ba mu albarkacin su. Allah subhanahu ta'ala ka sa mu zama masu ainihin share musu hawaye a wannan gwagwarmaya. Allah ta'ala ka sa mu zama yadda suke so fiye da yadda suke so mu zama. Allah ta'ala ka sa mu daga cikin mataimakan su, mataimakan Imam Sahib al-Asr wa Zaman. Muna godiya ga Allah ta'ala da wannan haɗuwa tamu. Mune wa kowa Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Yadda aka zo kowa Allah ta'ala mai da shi gida lafiya. Ɗalibai, ina godiya, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ta'ala ya ba ku masu hidimta muku. Al'umma zuwa Ahlul Bait alaihi salam. Allah ta'ala ya ba mu albarkacin Alqur'ani. Allah ta'ala ya ba mu albarkacin Ahlul Bait alaihi salam. Allah ta'ala kai mana albarka duniyar mu da lahirar mu. Allah ta'ala kai wa iyayen mu albarka. Allah subhanahu wa ta'ala kai wa bayan mu albarka. Allah ta'ala ka samu daga cikin bayinka masu tsaye da sallah akan lokaci. Yawa, ina karkarewa da cewa da Allah daga cikin abin da Imam Hujja yake da buƙata ya ga ainihin mabiyansa suna yi shine tsaye da sallah akan lokaci, ba da ita akan lokaci. An gane, Malam Hafizu Allah yana cewa mu ba muna jiran bayyanar imam ba ne, mu muna bin Imamul Hujja ne. Yawa, to Allah ta'ala ka samu daga cikin masu masa biyayya. Sallu ala Muhammadin wa alihi. وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وأجل فرجه. أولا ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan shekara, wannan wata, wannan rana, wannan lokaci da abin da yake gudana yanzu bisa kudura ta Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ana batun nisfu Sha'ban, to magana ce guda ɗaya tak, ba ta binta, wato magana akan Imam Sahibul Asr wa Zaman, arwahuna lahu fida. Allah